Wa'innan su ne waɗanda suka rabauta ɗin. Wa'innan sufofi guda huɗu, a malaman tafsiri, tun balle Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, khulafa'ur rashidin ɗin nan, baki ɗaya sun siffantu da wa'innan siffofin. Amma kowane ɗaya daga cikinsu akwai siffa guda ɗaya da ta zamanto ita ta fi cin galaba daga ciki. Idan muka ɗauki siffa ta tsoron Allah, ita ce irin naran talazza la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba wa tawalla. Sai Allah ya ce wa sayjannabu hal atqa allazi yuti malahu yatazakka. Al atqa a nan wajen, ga dukkanin malaman tafsiri sun tafi akan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ya siffantu da siffa ne ko yawan sadaka ko zakka, sai dai da tsoron Allah subhanahu wataala. Haka zalika siffa ta biyu da Allah ya gaya mana, allazina yu'minuna bil ghaibi, wato siffa ta imani, tana daga cikin siffar da ta ci galaba a tattare da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, da dalilin cewa lokacin da ya musulunta, a lokacin ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayar da yake cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubangijinka ya isa maka da kuma waɗanda suka bi ka na daga cikin muminai, wato su Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Tun daga wannan lokacin da musuluntarsa ne musulunci ya fito daga yadda ake yinsa a ɓoye, ya dawwama ana yinsa a bayyane. Siffa ta uku shine siffar waɗanda suka tsaye da sallah, shine siffar da Sayyidina Usman ya siffanta da shi, shine wanda Allah subhanahu wata'ala, malaman tafsiri suke yawan faɗa cewa Allah yana ishara da Sayyidina Usman ne a faɗinsa amman huwa qanitun ana al-laili sajidan aw qa'iman, sajidan wa aw qa'iman yahzu la khaytu yarju rahmat rabbi. Wa innan waɗanda suka tsaya tsayin dare suna masu sallah, suna jin tsoron afkuwar abin da yake mai azaba na lahira, suna masu neman kuma ya kasance yana shafa'i da ayar ita da ya je yana aiki da faɗinsa wannan nahari alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sune waɗanda suke ce da dukiyarsu da daddare da rana, da bayyane da ɓoye. Lalle wa'innan suna da lada a wajen ubangijinsu, babu wani da su ne fa su ji tsoron waɗawa daga ayyukan da za su zamanto za su iya fitar da mutum daga musulunci. Akwai ayyuka da za su iya fitarwa, shi ma Allah ya mana ishara dai a cikin Bakaran. Allah yana gaya mana innal ladzina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu musulunta ba, kuma Allah ya musu alkawari na azaba mai girma. Iya kashi na uku su ne waɗanda kuma ga sunan suna kiransu musulmai, amma suna bayyana musuluncin ne a fili, suna ɓoyewa, wato kafirai. Su ne sun yi imani da Allah, su ce sun yi imani da Allah, suna ƙashin wuta, ba za su taɓa samun mai taimakon su ba a wannan rana. Dukkanin ayyukanmu, amma mu sani cewa asasin da zai janyo mu haƙaƙe dukkan waɗannan sufofin ba komai ba ne ba, na farkon ƙofar tasu shine tsoron Allah. Idan har muka dawwama da tsoron Allah, to za mu haƙaƙe dukkan wa'innan, domin shi tsoron Allah shine mabuɗin da duk abin da bawa yake nema, duk wani abin da bawa yake nema, mabuɗin wannan abin shine sanya tsoron Allah. A matsayinka na saurayi, abin da ya kamata ka fara da shi a rayuwarka shine ka fara neman ilimi. To shi kansa ilimin bai samuwa sai da tsoron Allah, domin Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, idan kuka ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku. Wannan shine dalilin da yasa Imam Shafi'i da ya je wajen malamin sai Waki'u yake gaya mana a baiti ko shakautu ila Waki'in su'a fahmi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li asi. Na gaya wa malami na Waki'u, Na kai mai ƙarar cewa fa yanzu fahimtar da nake tana dakushewa. Sai ya shiryar da ni zuwa ga in daina saɓan Allah. Har ya bani labari cewa fa shi ilimi da kake gani haske ne, shi ko hasken Allah ba a ba da shi ga wanda yake saba ma Allah. Saboda haka kai mai tsoron a kai mai neman ilimin, ƙofar da zaka fara ƙwanƙwasawa ita ce ƙofar tsoron Allah. Idan ka samu tsoron Allah ya tabbatu a zuciyarka, to zaka wayi gari zaka samu ilimi mai amfani. Kuma wannan tsoron dai muna faɗa ba komai ba ne fa tsoron Allah, bin umarnin Allah da gujewa hanin Allah da dawwama cikin tsarki da tsayar da sallah. Dukkan wa'innan makiya sun maka yawa, kana neman wato ka samu salama, ka samu aminci daga makirci nasu da kaidi nasu, to shi ma dai ƙofar da zaka koma shine wannan ƙofar ta tsoron Allah. Domin Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kaiduhum shay'a. Idan wanda ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu wata'ala zai sanya mishi mafita a cikin dukkan lamarinsa. Kai balma Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi ta inda ba ma ya tunani. Idan kuma bawa babban abin da yake buri ya zamanto daga cikin waliyan Allah, ashe ita kanta walitakan ba a samun ta sai ga masu tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Tattare da su babu firgici, babu damuwa, babu kunci. Su wane ne wannan? Sai Allah ya ce siffar su allazina amanu, su ne wanda suka yi imani da Allah wa kana dawa aljanna sai masu tsoronsa. Idan bawa kuma abin da yake neman tsaye da shi shine shiga wuta, Allah dai ya gaya mana a dai cikin wannan tsoron nasa dai a nan ne dai zaka samu ka kuɓuta daga shiga wuta. Allah yana gaya mana wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajjil ladzina taqaw wa nazara zalimin fiya jusiya. Babu wani daga cikin ku ba ce sai ya gangaro zuwa wuta. Malamai sun yi ƙoƙari tawili daban-daban akan me ake nufi, shin musulmai da kafirai kowa sai ya gangaro? Imam Tabari yake faɗa, yake cewa da tsallake siraɗin na ai an gangaro da kai ne kusa da wuta. Kowa kafin ya shiga sai an gangaro da shi kusa da wannan wutan ne. Wannan alkawari ne tabbatacce daga Allah. Amma Allah ya ce summa nunajjil ladzina taqaw, daga daidai wajen kuma sai mu tseratar da waɗanda suka ji tsoron mu, sannan mu ƙyale su kuma wanda suka zalunci kansu da saba wa Allah da kafircewa Allah a cikin wannan wutar. Ashe idan kana neman ka tsira daga shiga wuta, ƙofar ta shine ƙofar tsoron Allah, domin faɗin Allah summa najjil ladzina taqaw, za mu tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah. Idan ya zamanto abin buƙatarka shine ka samu soyayyar Allah, to idan kana neman Allah ya soka, to ka ji tsoronsa, domin ya ce inna Allah yuhibbul muttaqina. Hakika Allah subhanahu wata'ala yana son masu tsoronsa. Wato idan Allah kuma subhanahu wata'ala ya so bawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a cikin hadisin Bukhari wanda aka karɓo daga wajen Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu cewa idan Allah ya so bawa, sai Allah ya kira Jibrilu ya ce Jibrilu, ina son wane, kai ma ka so shi. Sannan sai Jibrilu ya kira a sammai ya ce ya ku taron mala'ikun Allah, ku sani Allah yana son wane ɗan wane, ku ma ku so shi. Idan aka yi haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sannan wa yuda'u lawul kursiyul qabul fil ardi, sai Allah ya sanya mai wato a sanya soyayyarsa a zukatan mutane. Shine yadda za ga ana kaga wani bawan Allah, waliyin Allah, wanda ya tsoron Allah, ya rasu shekaru masu yawan gaske, amma kai ka ce yana raye a yanzu. Menene ya gada mai wannan? Ya ji tsoron Allah. Da ya ji tsoron Allah, sai Allah ya so shi. Da Allah ya so, sai ya gaya Jibril ina son shi. Shi kuma Jibril ya isar wa da halittun sama. Sannan Allah ya sanya soyayyarsa a zukatan bayi. Shi yasa kaga wa'annan waliyan Allah namu muka ɗamfara da soyayya gare su, kai ka ce kamar mun rayu da su. To ga ƙofar da suka bi nan. A haka zalika idan sauƙi kake nema a cikin rayuwarka kowane iri, to dai a cikin nan wannan tsoron Allah ne zaka samu. Allah yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah zai sa sauƙi a cikin lamuransa. Abinda ake wahala kafin a samu, shi zai same shi da sauƙi. Abinda sai an gaji an fidda rai kafin a riska, kai kuma sai Allah subhanahu wataala ya samar da kai. Kaga a nan idan ma mutum abin bukatarsa shine ya samu kyakkyawan ƙarshe, To shi ma dai ƙofar wannan kyakkyawan ƙarshen ba kuma ba ne ba face tsoron Allah, domin Allah subhanahu wataala yana cewa wal aqibatu lil muttaqin. Hakika kyakkyawan ƙarshe yana daga wa'inda suka ji tsoron Allah. Idan muka yi duba ga dukkan wa'innan maganganun, za mu fahimci cewa ashe dukkanin abin da bawa yake nema yana rataye ne da tsoron Allah. Muddin idan bawa ya ji tsoron Allah a bayyane, ya ji tsoron Allah a ɓoye, to ko duk abin da ya nema a wajen Allah zai samu wannan abin. Duk da cewa shi bawa ajizi ne, ɗan adam ajizi ne, babu wanda yake ma'asumi sai annabawan Allah. Dan haka ba yana nufin a lokacin da kai zunubi ba shikenan a wannan abin da kake nema ba za ka samu ba. A abin da ake buƙata gare ka, kai gaggawa zuwa ga nadama. Lokaci yayi? Lokaci yayi ne? Na'am. To kai gaggawa zuwa ga nadama, kai gaggawa zuwa ga neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Shi zunubi dole ne, in ji malamai, idan mutum ya aikata zunubi dole ne sai ya ga sakayyar wannan zunubin, walau kuma sakayya guda biyu ne, a duniya da lahira. Shi dai kam na duniyan nan a mu, idan muka yi duba zuwa ga duk wa'annan bukatun namu, babu wani wanda aka yi yake wajen nan face ya san yana da wata buƙata an ambace ta a wannan magana. To tabbas wannan ko buƙatar taka, kaga cewa waraka samu biyan wannan buƙatar yana nan a cikin tsoron Allah. To saboda haka mu dawwama cikin tsoron Allah, ko mu dawwama cikin ayyukan da za su kankare zunubai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana dukkanin zunubanmu. Wanda ya wannan hidima a dan gina wannan masallacin, Allah ya lullunka mai dukiyar nan tasa, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya biya mai dukkanin bukatunsa. Wa'inda aka ba.